Ya tabbata ranar alkiyama da a zo da wuta tana da zobe 70,000, tana fusace, tana tartsatsi. Mala'iku da su riƙe ta suna janta, za ta ƙwace ta dimfari halittu, za ta ƙone su sabila da girman fushin Allah. Saboda annabi Allah Ubangiji zai dakatar da wannan wutan saboda annabi. Sai annabi ya ce sai na zo da ƙwarya, a cikin ƙwaryan akwai hawaye na masu neman gafaran Allah wanda suke kuka, sai in zo ina yafa mata, ina yafa mata, ina yafa mata, sai ta yi sanyi ta sassauta. Wannan fa shine annabi Muhammadu. Wai a samu bawan da zai iya tsaurin ido ya faɗa ma Allah wannan mummunan magana, ya zagi manzon Allah ta hanyar ƙasƙanta annabi da nuna annabi ba yi da komai. Annabin, ai annabi shi yake da komai. Ba annabi yake da musulunci ba, ba annabi yake da ƙur'ani ba, ba annabi yake da ash-shafa'atu yawmal qiyamati ba, sahibul maqamil mahmudi, ba annabi yake da alkausara ba, ba annabi yake da luwa'ul hamdi ba. Duka wannan ka kalli annabi ɗan uwa na musulmi. Sannan kuma saboda tsaban son zuciya wasu su ce wannan wani bambanci ne na fahimta, kara tauhidi ne, a raba mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce wai imani ne. Wallahi Allah ba zai bari ba fa, wallahi Allah ba zai bari ba, wallahi Allah ba zai bari ba. Mu ma da muke jin wannan a kunnen mu muke zaman lafiya, Allah ba zai bar mu ba, sai ya ɗanɗana mana azaban wannan abu. Wallahi mu ma Allah sai ya ɗanɗana mana azaban wannan abu. Ya ishe ka musiba kana zaune kana raye a zagi manzon Allah, ya ishe ka musiba. Babu musiban da ya kai wannan, mutuwa ya fi shi. Kana zaune a zagi manzon Allah, a sake faɗa, a sake faɗa, har kunnen ka ya saba da jin waɗannan kalmomin. Wallahi wannan kaɗai ya ishe ka musiba. Allah kar ka kama mu da laifin wawaye a cikinmu. Allahumma la tu'akhizna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhizna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Mun barranta, mun barranta, mun barranta ya Rasulullahi, babu mu a ciki. Mun yi iyayenmu, mun yi iyayenmu. Manzon Allah shi zai kauda jahannama ga farin halittun Allah, shi zai ceci halittun Allah, har annabawa suna cikin dangin ceton. Duk wani wanda zai ceto to bayan annabi ya yi ceto ne. Duk wani mai taimako to bayan taimakon annabi ne. Annabi Allah ne kawai a sama da shi. Justa qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara'u. Annabi ya ƙetare duk wani daraja, ba wani halittan da yake kusa da manzon Allah. Annabi ne a sama, duk halittu suna bayan manzon Allah. Allah ya cika zuciyarmu da imani.